Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda yanzun ma da yayarta mace suke magana, sun kusan isowa don sammako suka yi. Shigowar su Ahmad ya sa ta yanke kiran ta zubo musu ido. Take suka shiga kame-kame, da ƙyar Mai Nasara ya ce ba shi da lafiya ne, jinin shi ya hau sosai. To me yasa ba ku kai shi gidan shi ba sai nan? Tsagalgale su tai, sannan ta sa mai aikinta ta gyara mishi tsohon ɗakin shi. Aka sake har su zanin gado da labule da duk wani abun buƙata, sannan ta kira family ɗinsu ta ce ku kai shi tsohon ɗakin shi da ke wancan corridor. Ɗaukar shi suka yi zuwa ɗakin da ke zuba ƙamshi da sanyi daɗi kamar da. Suna zaune likitan ya zo ya duba shi, ya sa mishi ruwa da allurai da kuma magunguna. Tun da aka samu ya yi barci, su kuma Ahmad suka tafi gidajensu da niyyar shiryawa zuwa masallaci. Bayan sallar Juma'a, al'ummar musulmin da suka yi sallar Juma'a suka shaida auren Husaina Umar Hayat tare da angonta Dr. Aman Mahmud Mandara. Auren da ya zo ba zata a cikin unguwarmu dama. 'Yan unguwa suna mana laƙabi da ba ma auren ƙananun mutane sai manya. Tun da aka shigo aka ce alhamdulillah an ɗaura auren Rahila, sai ga ta tana shirin zubewa a ƙasa. Sai da aka tare ta, wani fitinannen kuka ta saka wanda ya taɓa zuciyar kowa a gidan. Mu kan ai ba a cewa komai. Shigar da ita Umma ta yi ɗakin Mama Amarya, wacce ita ma ta ƙunshe kanta a banɗaki tana kuka. Kwantar da ni Umma ta yi a bakin gadon Mama. Buga ƙofar banɗakin Umma ta yi, sai ga ta ta fito kanta a sunkuye tana goge ƙwallarta. Murmushi Umma ta yi ta ce ga ta nan, igiya ukun Aman ya ɗauru a kanta. Na yi iya nawa, sai ki ƙara mata da wanda za ki ƙara. Amma maganar gaskiya kar ki bari ta ga ƙwallarki don za ki karya mata ƙwarin gwiwa. Gyaɗa kai Mama ta yi, sannan Umma ta fita tsakar gida, inda ta samu ana shigo da kaya cike da mamaki. Ganin yayar Mami Aman ya sa ta sake murmushi ta ce Hajiya Yana, ke ce a garinmu? Barka da zuwa, ku ba su guri su shiga ciki. Dariya Hajiya Yana ta yi ta ce Malama Hasina, har yanzu kina nan da halinki na karɓar baƙi. Mun gode da abin arziki na ba mu kyauta na musamman, mun gode. Murmushi Umma ta yi cikin jin daɗi ta ce ai baƙonka sarkinka, batun aure kuma ƙara wa zumuncinmu ƙarfi ne. Mu ne da godiya, wanda zai auri 'yarka ai ya gama maka komai. A wannan zamanin da mazan suke tsada, mu ne da godiya, ba wai don yaran sun mana yawa ba. Sai dan na san Hajiya Falmata za ta riƙe mana Rahila. Da fatan kun fahimci maganar Umma, kalma ɗaya mai ƙunshe da harshen damo, ba wai don yaran sun mana yawa ba. Nufinta ba wai muna neman kai da Rahila ba ne ko sauran yaran. Nufinta ba wai neman kai da Rahila ba ne ko sauran yaran, sai ta san ko babu auratayya Hajiya Falmata za ta riƙe Rahila a matsayin 'yarta. Godiya suka yi sannan suka shiga buɗe kaya. Ɗaya daga cikin aunties ɗin Aman ta ce, ga kayan nan, amma ba na lefe ba ne. Kayan da muke na al'ada ce wanda ake wa uwar amarya da uban amarya da danginta. Ba wai mun kawo don ku biya mu ba ne. Ai kun gama biyan mu tunda kuka ɗauki lu'u-lu'u kuka ba mu, ko hakan ma ya ishe mu. Fatan mu nan da wata 9 cif abin arziki ya sake tara mu don mu ci daɗi. Yadda take Husaina, Allah ya sa tana shiga ta juye mana huɗu, duk shekara mu zo suna, wallahi ba za mu ƙi ba. Ai abin daɗi ne hakan. Dariya aka yi sannan aka musu godiya tare da abin arziki Umma ta ba su. Har za su fita ƙanwar baban Aman Hajja Ƙwais ta ce, mu dai ba ma buƙatar kayan ɗaki, idan da gaske ɗaya muke to mun yafe, 'yarmu muke buƙata. A'a Hajja, ku faɗa mana inda za a kai mata kayanta, ko da ba za ta yi amfani da shi ba, ita ma ta yi alfahari da kayan da iyayenta suka mata, in ji Umma. Haka suka rabu cikin mutunci da fahimtar juna. Zama suka yi aka shiga ware kayan, bandir ɗin shadda ne masu shegen tsada, sai atamfofi su ma haka. Ga wasu manyan lafaya. Abin gwanin burgewa, kowa sai son barka yake wa su Umma da Rahila. Wai duk wannan shirin na zuwa ɗaurin auren Aman ne. Duk wancan munafikin ne ya koya mishi neman mata. Allah ya sa bai yi nasara a kanka ba Ahmad. Cewar Hafsat da take kallon Ahmad na sanya wata muguwar yadin maza. Wayyo Mai Nasara.
Tara matanka ya janyo ana kiran ka da munafiki. Ganin ya ƙi kula ta ya sa ta koma gefe zuciyarta na raya mata. Tunda Aman ya yi aure tabbas Ahmad na hanya shi ma. Miƙewa ta yi ta isa bayan shi tana goge mishi ƙirjinta, juyowa ya fuskar shi a haɗe ya ture ta cikin dakakkiyar murya ya ce, kar ki fara tunanin ba zan yi aure ba, don matuƙar Ummi ta amince min, hmm. Takalmin shi ya zaro ya ɗauki tissue ya goge sannan ya zura sawun shi ya fita. Tunda ya fita ta rasa inda ke mata daɗi sai Safa da Marwa akan auren Ahmad. Tabbas za ta ƙona gidan ba shi ba hatta amaryar sai ta babbaka su. Sai dai ta tare a jail. Ana gama ɗaurin auren Aman suka nufi gidansu. Ta ƙofar baya suka shiga wanda Mami ta sa a buɗe saboda abokan shi. Da sallama suka shiga ɗakin kowa ya nemi guri ya zauna. Kallon shi suke daga shi sai dogon wando da kuma singlet yana riƙe da kofin shayi. Sannan angon, sannu angon Husaina, sannu angon Husaina, Allah ya ba da zaman lafiya. Kai ma ya baka lafiya yanda za ka miƙe da ƙafarka, cewar Mai Nasara. Amin. Dama idan ka ji sauƙi akwai tafiya a gabanmu zuwa China 2 weeks, 4 weeks za mu iya dawowa mu bar ka a can. Ka ƙarasa mana abubuwanmu. Kallon Ahmad ya irin ba ka da hankalin nan. Kau da kai ya ci gaba da zuƙar shayin shi ya ce, ina buƙatar fasfot ɗinta don zan tafi da abata ce. Ƙarya kenan. Mu da za mu kasuwanci ka ce za ka ɗauki mace a je da ita, sai ka ce a kanta za ka fara. Ya isa haka, ba na so ka bar ni na yi abin da nake so. Kai ka yi wanda kake so, matata ce fa. Don Allah ko ban samu mutunci ba tunda ina son ta, ka taya ni mutunta ta. Yana gama faɗar haka ya ajiye kofin ya ɗauki towel ya shige banɗaki. Bai fito ba sai da ya ɓata lokacin shi sannan ya fito. Shigowa Aman ya ajiye mishi ledar shadda kala huɗu. Farin cikin ya ɗauka ya saka bayan ya gama tsane jikin shi. Ya shirya tsaf bayan ya murza hular shi mai taken minista. Cikin gidan suka shiga nan aka yi gaishe-gaishe sannan suka nufi gidan su Rahila. Kallon Mai Nasara ya yi ya ce, ina son 'yan canji a hannu saboda shiga gidan biki sai da wani abu. Mai Nasara bai ƙi ba, ya kai shi banki suka cire kuɗi sannan suka nufo gidanmu. Inda ake wa Rahila lalle ja mai zanen fulawa. Da ke manya ne sai ga shi sun mata raɗa-raɗa. Muna ciki aka shaida angwaye sun zo. Take gidan aka nutsu suka shigo har ciki aka fara gaishe-gaishe. Rahima da take waje ita ce ta samu ganin shi. Ta windo na leƙa na ga ya faɗa fuskar shi ta yi fayau. Sai murmushi suke dokawa. Juyawa ne na kalle ta yadda idanuwanta suka yi jajawur na ce Rahila. Haɗiye kukanta ta yi ta ce kin manta ko? Secondary fa ban gama ba balle na san ciwon kaina. Haba Rahila ke fa mahaddaciyar Alƙur'ani ce fa da wasu littattafan addini me zai ɗaga maki hankali? Babu my tree. Zama na yi a kusa da ita ina ji ana zabga musu godiya. Sake leƙawa ne na samu suna raba wa yaran yayunmu kuɗi. Ina jin Umma na ce musu ya isa haka nan suka yi godiya suka fita. Bayan sun gama gaisuwar suka fita a ƙofar gida suka haɗu da yayanmu. Nan Ahmad ya tambaye shi ko za su samu ƙananun hotonta. Ce musu ya yi su jira shi ya shiga cikin gidan sai ga shi da hotunan. Miƙa musu ya yi godiya suka yi sosai sannan suka shigo motarsu. Miƙa wa Ahmad ya yi hoton sannan ya ce ga shi nan ku nema mata bizar China da kuma Dubai ko kuma ku nema mata na ko'ina ma. Shiru suka yi babu wanda ya kuma kallon shi. Kayanta da ake kai wa tela tun dawowarmu aka amso don har ta cire lallen. Miƙewa ne zan fita Anty Shukura ta zo ta fita da ita. Komawa ne na zauna ɗakin Mama amarya suka mai da ita. Sabida ɗazun bata iya ce mata komi ba har ta sa aka fitar da Rahila. Tunda ta shiga yayar mama ta zuba mata ido zama ta kanta a sunkuye cikin hijab. Miƙa mata kofin tea suka yi da ƙyar ta amsa ta fara sha. Nan suka haɗu suka mata nasiha sosai. Duk abin da ake mama bata ce ƙala ba har suka gama. Ƙanwar mama ce ta dafa ta ta ce yaya Atika ki sa mata albarka don an jima ba lalle ba ne a kawo ta. Gyaɗa kai maman ta yi sannan ta ce Allah ya albarkaci rayuwar aurensu da zuri'a ta gari ta kuma nutsu a ɗakinta. Shi ne alfarmar da nake roƙonta. Ta rufa mana asiri ta zauna a gidanta lafiya banda kawo ƙara. Ta shanye ɓacin ranta Allah zai ba ta madafa sannan kar ki zama mai roƙon abin hannun shi. Ki zama mai wadatar zuci da duk wani Abubuwa. Kar ki zama mai yawan fushi Rahila, na roƙe ki, ki zama daban a cikin 'yan uwanki. Ki zame mana abin alfahari, sannan ki zama mai yawan godiya ga Ubangiji. Hakan zai ƙara miki wadatar zuci. Kar ki duba abin da ya yi wa iyayen shi. Ki ɗaura shi a kan hanyar kyautatawa, yanda zai ji duk duniya idan ba ke ba, ba zai taɓa jin daɗi ba. Ki nemi yardar Allah, za ki sami yardar mijinki. Ki nutsu ki nemi makamin da za ki masa illa da shi wanda duk rintsi in babu ke babu macen da take gaban shi. Don Allah Rahila, kar ki sauya halinki. Kar ki zama mai yawon tona asirin gidanki. Kar ki zama mai yawan faɗan sharrinsa, ki ɓoye sharrinsa, ki kambama alkhairin shi. Kin ga ba ni da lafiya, kar ki sa ni ƙara damuwa a kan wanda nake. Idan kika min haka, kin min komai a duniya. Je ki, Allah ya tsare, a riƙe addu'a da azkar don shi ne saiwar zaman gidan miji. Allah ya yi miki albarka Husainata. Kuka Rahila take kamar idanunta zai fita, rarrafawa ta yi jikin mama ta zube cikin kuka take cewa, mama na, ki yafe min duk abin da na yi, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ni kam mama na dole ne sai an kai ni, ni ba na son tafiya na bar ki. Rungume ta mama ta yi, ita ma tana zub da ƙwalla saboda akwai wani sirtaccen shaƙuwa a tsakaninsu. Shiga ɗakin muka yi ni da Rahima muka kwanta muna kuka. Bayan sallar isha'i aka kai ta ɗakin malam, bai ce mata komai ba saboda shi ma ɓoye damuwar shi yake. Kanta na cinyar shi. Littattafan addu'o'i ya ba ta sannan ya ce, ga shi na ba ki abokan hira. Amma na manta ban ba ki abu ɗaya ba. Dube-dube ya shiga yi kafin ya ɗago ya kalle ta ya ce, Rahila, ban gani ba, kin san me nake nema? Girgiza kanta ta yi, murmushi ya sakar mata tare da shafa kanta ya ce, haƙuri. Ashe halitta ce da take cikin ƙirajenmu da jininmu. Ba zan kuma cewa komai ba amma ki yi haƙuri. Da inda za ki shiga Allah ya ƙara miki haƙuri. Daga haka aka shiga fita don motar ɗaukar amarya ta zo. Shiga ɗakin Umma ta yi ta ce, Malam, ka gama ai. I, Allah ya yi musu albarka da rayuwar aure mai albarka. Sannan ya kau da kanshi, sannan ya kau da kanshi. Duk cikin yaran gidanmu mun fi shaƙuwa da malam. Ɗaki Umma ta shigo da ita ta sauya mata kaya tare da zuba mata turaruka. Sannan ta naɗe ta a lafaya ta tattaro duk wani abin amfaninta ta fito da shi. Ina riƙe da wasu, Rahima ma haka. Umma rungume da Rahila ta shiga da ita ɗakin Mafur ta ƙi ɗaga kanta. Ƙarshe inhaler ta ta nema ta shaƙa aka fita da Rahila. Gaskiya sun kawo mota ba na wasa ba, motar Mai Nasara aka saka ta, mu kuma muka shiga motar Ahmad. Gaba Rahima ta shiga, ni da Anta Hamdiya baya da Shukura. Tunda ta shiga ya zuba mata ido, sai da ta ji haushi ta ce, tafiya za ka yi ko kallon halitta? Izininki nake nema. Kau da kai ya yi ya leƙa ya ga an gama shiga motar har da wasu empty. Sannan suka bi jerin gwano gidan su Aman wanda yake cike da mutane. Bayan sun isa riƙe Umma ta da za su fita a motar, Umma ta ce, ki nutsu sosai ki kame kanki. Kar ki bari su gano wani makusa a tare da ke. Haka suka fito inda suka nufi cikin gida. A bakin ƙofa Umma ta ce, ki yi addu'a sannan ki shiga da ƙafar dama. Duk da ba gidan da za ki zauna ba ne, naki yana GRA, amma ki shiga da samun nasara. Kamar yadda Umma ta ce mata haka ta yi har cikin falon, gurin zama Umma ta nema. Rahila ta zauna a ƙasa. Cikin sauri wata ta kawo tuntum ta ɗaga ta ta zauna a kai. Cikin raha matar ta ce, Malama, ya kina gani za ta rage wa ɗanmu ɗumin jikinta, so take ya fara hango wata bayan ita. Dariya Umma ta yi sannan ta ce, don Allah Hajja Amna, bari in fara da jikoki. Ina ni ina fahimtar wasu sirrin ku na 'yan Borno. Dariya aka yi, gaisawa aka yi kafin Umma ta ce, Hajiya Falmata, ga 'yarki nan na kawo miki ita, ba zan tsawaita magana ba. Amma zan ji daɗi idan kika ɗauke ta kamar su Khalisat da Sakinat. Idan ta yi kuskure ke mai ɗaura ta a kan hanya ce, ni da Atika ba sai mun ji ba. 'Yarki ce, ke za ki koya mata son ki, duk da na san idan mace ta kai mace ɗan kowa nata ne. Ga Rahila nan, ba mu koya mata shan kayan mata ba amma mun koya mata biyayya da yanda za ta bi mijinta da kuma iyayen shi da dangin shi. Don Allah idan ta yi laifi ki sasanta kayanki. Mun gode ƙwarai da gaske, mun ba ku 'yarmu, ba ma fatar ku dawo mana da ita, burinmu a fita da gawarta. Eh, saboda mun san mutuwa tana kan kowa amma 'yarmu ta dawo mana babu aure zai taɓa zuciyarmu. Amma idan aka ce a gidan aurenta ta rasu, wannan wani abin alfahari ne. Mun gode sosai, insha Allahu za mu riƙe ta gam, ita da barin gidan Aman ai sai mutuwa, don ni na hango 'yan uku nan da wata 9. Kai Falmata, wallahi yarinyar nan ta haihu ba ki kawo ta Maiduguri ba za ki sha mamaki na. In ji Anty Innalo.
Haka aka yi ta barkwanci sai da Umma ta miƙe Rahila ta ɗago kai cikin tashin hankali ta ce, Umma zan bi ku, na fasa auren ku maida ni gurin malam. Idanun Umma ne ya jajir sannan ta ciro riƙon da ta yi mata ta miƙa wa Anty Innalo. Wani gigitacciyar kuka Rahila ta saki tana cewa ku maida ni gidanmu ba na so. Ke, ke Rahila, maza haɗiye kukanki da maganar banzan da kike. Ga su Maryam Sajida ai. Lif ta yi a jikin Innalo ta rufe idanunta tana sauke ajiyar zuciya sannan Umma suka fita. Ɗakin su Sakina aka kai mu tana riƙe da Anty Inna. A hankali ta zaunar da ita, kifa kanta ta yi da cinyarta. Bayan wani lokaci aka kawo mana abinci da kayan ciye-ciye, ruwa kawai muka kurɓa. Tunda ya dawo yake kwance sai juyi yake don Khalisat ta tura mishi bidiyon kawo Rahila. Miƙewa ya saka jallabiyar shi gurin 1 na dare. Ɗakin da aka kai mu ya nufa, buɗe ƙofar ya yi ya hango mu cure da juna. Ita ce a tsakiyar mu. Shiga ya yi a hankali cikin hikima da dabara ya sa hannun shi ya ɗauke abar shi. Ya fito sabida kuka da ciwon kai da ta kwanta da shi, ya sa ba ta ji an yi sama da ita ba. Ɗakin shi ya nufa da ita, ya saki murmushi. Murmushi yake dokawa tsabar ya ji daɗin sato ta sai wani limshe idanu yake irin mami kina can da mijinki ni ma na ɗauko matata. Shimfiɗa ta yi a tsakiyar gadon shi ya miƙe ya zare jallabiyar shi tare da boxers ɗin shi. Zama ya yi ya shige ciki. Zama ya yi ya shiga cire kayanta inda ya ƙara ƙarfin AC ɗakin. Cikin barci take jin baƙon yanayi wanda ya sa ta buɗe nannauyan idanunta. Jin da ta yi jikin mutum ba ta san lokacin da ta yi firgigit ta miƙe ba. Tare da kare ƙirjinta jikinta na rawa ta juya mishi baya. Rahila, mijinki ne fa, ni kike ƙoƙarin juya min baya? Kin san tanadin da Allah ya yi a kan mace? Bai kai ƙarshe ba ta kifa kanta a fulo da ke gefen shi ta bai kai ƙarshe ba ta kifa kanta a fulon da ke gefen shi ta fashe da kuka. Matsawa ya har jikinta sannan ya janyo ta jikin shi ya shiga shafa bayanta har ta yi shiru. A hankali ya ɗago ta yana kallon fuskarta ta ɗan haske da ke gefen gadon. A natse don dole ta tsayar da kukan da ƙwallar fuskarta yake da harshen shi ya kai kunnenta. Ɗaga ƙanƙame shi tana fidda wani irin gwauron numfashi. Lulluɓa mata lafayar ta yi ya ɗauke ta idanunta a rufe tana jin shi. Tun kafin a kira sallah Mami ta tashi suka nufi kicin ita da 'yan uwanta suka fara aiki. Fitowarta kenan za ta kunna wutar falon domin ba su yi sallah ba. Motsi ta ji ta juya me za ta gani? Aman ne ɗauke da Rahila. Kau da kanta ta yi tana jinjina ƙarfin rashin kunyar shi da ƙarfin halin shi. Cikin harshen Shuwa ta ce mishi ajiye min ita. Cak ya tsaya ya dire Rahila a gefenta sannan ta ce kar na sake ganin ka a cikin gidan nan har sai na neme ka. To mami ya ce mata sannan ya bar gurin. Ita kuwa Rahila kanta a sunkuye ƙwalla na zuba daga idanunta. Kallonta ta yi ta ce mu je ɗakina. Haɗe ƙafar da take son ta yi amma zafin da yake mata ya sa dole take ɗan ware su a fakaice. Tana tafiya a hankali har suka shige ɗakin mami. Turo ƙofa ta yi ta rufe sannan ta ce zauna nan. Zama ta yi a kan wani kushin mai laushi tana ɗan karkacewa. Wani dogon riga ta ɗauko mai tsago ta miƙa mata ta ce je ki banɗaki ki saka wannan, ki yi wanka da alwala. Da sauri ta shige bayin murmushi mami ta tunda ta shiga bayi ruwa ta tara ta shiga ciki ta yi sit bath sau biyu sannan ta yi wanka sosai da na tsarkin da ta san ya hau kanta. Ko da ta fito sanye da doguwar rigar nan, zani mami ta bata sabo gal Super Nebo ta ɗaura da hijab ta yi sallah tana idarwa ta ga mami ta fita. Kicin ta shiga ta fitar da turmeric, ɗanyen shi, madarar gari, asalin Peak, kanumfari, clover, citta, ginger. Garin madara ta dama shi daidai sannan ta juya a tukunya. Sai clover ɗinta ta watsa shi haka sai cittarta da turmeric. Ta kankare ta bayanta ta wanke kafin ta kankare ta juya a cikin tukunyar. Ta sa musu wuta kaɗan suka ci gaba da nuna. Farfesun kayan ciki ta dafa ya nuna lugub sannan ta juya a wani bowl. Sai wannan madarar ta juya a jug. Ta tace sannan ta zuba shuga ta haɗa a tray. Kallon ta Hajiya Amna ta yi cikin wasan ƙanwar miji ta ce, ya Falmata ina za ki kai wannan haɗin? Hararar ta mami ta yi ta ce fitinannen ɗanki ya taɓa min ‘ya. Cike da mamaki suka kalle ta. To sai me? Ba an ɗaura ba? Ko so kike ya zuba zuƙeƙiyar budurwa idanu bayan lafiyar shi lau? Gara ki koya mata jarumta don yaron ba lusari ba ne ba. Shiru ta yi don jin sun mata ca. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.